وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Jihad a wannan littafi na Bulugul Maram, wato babi da yake bayani akan jihadi ko ɗaukaka addinin Allah. Mun tsaya a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake mana bayani akan cewa wato ranar da manzala sallama yayi rabo bayan yaƙin Khaibara, ko bayan an gama, ya ba da raƙuma, ya ba da doki, ya ba shi rabo, sannan ya ba wa wanda ya hau dokin Annabi ya ba shi rabo, sannan ya ba fifita dokin ko dabbar da aka hau akan wanda ya je yaƙi a ƙafa. To duk manzo sallama sai ya ba da fifiko a tsakanin haka, ya nuna cewa wanda ya je yaƙi akan abun hawa ko yake da makami ingantacce, to ya fi wanda ya je da makami wanda yake ba ingantacce ba. To za mu ci gaba.
نعم. وعن معن بن يزيد قال:
Muna cikin hadis daga Sayyidina Ma'anu dan Yazid, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sayyidina Ma'anu ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
لا نفل إلا بعد الخمس.
Ba a bayin daɗi, ba a daɗi a ganima, a bawa mutum daɗi a ganimar yaƙi sai bayan an fitar da khumsi, sai bayan an fitar da khumusi. Fa inna lillahi khumsahu wa lirrasul. In an fitar wa da Allah da Annabi a cikin ganimar abin da ya rage, to a nan ne ake yin nafali, a nan ne ake ƙari daga wato ainihin kayan gado ko kayan ganima da aka samu a wajen yaƙi. Shi yasa za a ga Imam Abu Dawuda, Allah ya ƙare da gare shi, habbabi guda yayi, babun fil nafali min azabi wal fiddati wa min awwal maganami, ba da wato babi da zai bayani akan yin daɗi a cikin kayan ganimar yaƙi daga azurfa ko zinari, da ma yin daɗi da farkon akan ganima farko da aka fara samu a fagen yaƙi. Wannan ya halatta, amma dai manzon sallama yana faɗa la nafala. Ma'an bin Yazidan ya ce na je wajen Annabi da sallama na tarar manzon Allah yana yin rabo bayan an gama yaƙi aka samu ganima. To wannan ganimar da aka samu ita ce manzon Allah ya ba wani, ya ƙara ma wani, ya ƙara ma wani. Sai manzon sallama sai Yazid bin Ma'an ya ce sai na ji Annabi yana cewa la nafala illa ba'da al-khumusi, ai ba wanda na.